إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي، وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى، تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك يا موسى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan falfajiya mai albarka ta munasaba ta arme da za a yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda ya tara mu a gaban malumanmu haka, muna roƙon Allah, Allah ya sanya wa wannan arme albarka.
Yadda jama'a suka zo lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki albarkacin wannan kalmomi da za a jefa, kowa Allah mai da shi gida lafiya. A yau ganin cewar malamanmu sun ce mu zo mu ɗan toho wata kalma a wannan guri, to dan shi malaminka bai maka umarni ka saba, amma a gaban malamai kamar haka ina ganin bai kai a ce mu zo mu magana ba, amma ganin dan a yi tarayya cikin ladan muka amsa musu umarni akan abin da za mu yi bayani akan shi a yau shine wata ƙadiya da ake ta baba a kanta, ƙadiyar ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan kowa yana iddi'a'in son Annabi yake. Da farko yana da kyau musan menene ma soyayya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, menene hukuncin soyayyar da muke wa Annabi, sannan ta yaya ne, a wani sikeli ne za a ɗora mai son Annabi a gane da cewar yana son Annabi. ‘Yan uwa masu girma, da farko dai mu san ita ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani abu ne wajibi a cikin wajibai. Sallah wajibi ce, azumi wajibi ne, muna da wajibabbu da dama. To amma ƙaunar Annabi tana daga cikin abin da ya fi komi zama wajibci. Sannan ƙaunar Annabi kusanci ne zuwa ga Allah. Yadda za ka je ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka nemi lada, to ƙaunar Annabi ita kanta wani aiki ne da zai kai ka kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙaunar Annabi Muhammad aƙida ce, sai ka ji shi a zuciyarka, ba kalma ba ce da za mu faɗe ta a baki ko kuma mu bata lokaci daga lokaci zuwa lokaci mu ce za mu so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa, ƙaunar Annabi wani abu ne wanda shara'i ne a cikin rukunnan rayuwarka ma gabaki ɗaya. Dole sai ya zamanto in kana so imaninka ya cika, to tabbas ne sai ka sanya ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana umarni, mahaifanka suna maka umarni ka bi, ‘ya'yanka suna maka umarni ka bi, kakan wa iyalanka, kakan wa danginka. Sai Allah ya zano mana wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, ya ce mana sai ka auna su a matsayi ka gani, wai wanne ka fi so da Allah, wanne ka fi so da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cikin Sura Tauba, ya ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Maɗaukakin Sarki a nan yake gaya mana, ka buɗe kunnenka ka ji. Allah ce kul gaya musu ka ce in kana aba'ukum ɗaya, idan ya kasance mahaifanku, wa abina'ukum da ‘'ya'yanku, wa ikhwanukum da ‘'yan uwanku, yayunku ko ƙannunku, wa azwajikum, Allah ce da matanku, in ku mata ne, da mazajenku, wa ashiratukum da danginku, famikinka gabaki ɗaya, zuriyarka gabaki ɗaya. Allah ce wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kake ƙoƙarin tattalin tara ta, haka nan wa tijara, Da kasuwancin da kake tsoron in ka bar shi zai koma baya, da gidajen da kake tamaka da su da kaira da su. In duka wannan abin da Allah ya zana mana, sai ka je ka ɗora akan sikeli, kaga wa'annan su ka fi so sama da Allah da ma'aiki, sama da zuwa a taimakawa addinin Allah, to Allah ta fatarabbasu, ku yi zaman jira, ku sa ido ku ga me zai biyo baya. Yace hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarin shi. Kuma Allah ya gaya mana Allah bai shiyar da mutane fasikai. ‘Yan uwa, kajiyan da Allah ya gaya mana a nan gurin, kamawa ya tun daga usulkinka zuwa furo zuwa hawaki, duka ya gaya maka, ya ce Allah da ma'aiki su ne gaba. Ashe a yanzu mahaifi akwai haƙƙin shi wanda ya kamata a bashi, amma Allah da ma'aiki su ne sama da wannan. Wanda a yanzu da yawa kana so ka aiwatar da gaskiya, sai ka ce a wallahi mahaifa, a'a, mahaifa akwai bakin iyakarsu, mahaifa akwai bakin inda Allah ya ce ka ba su, amma Allah da ma'aiki su ake ɗorawa sama da dukkan wani wanda kake so. To ashe Allah ya gaya mana, in kuma wa'annan abubuwan za su sa in bar bin da tsarin Allah, za su sa in bar bin tsarin shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to Allah ce ka yi zaman jiran me zai biyo baya. Kuma kai da kanka ka san wannan abin da zai biyo baya ba al'amari ba ne mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana bayyana maka cewar sharaɗin cikar imaninka da ingancin imaninka, Annabi ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Annabi ya ce sai in kaji shi ya fi soyuwa a zuciyarka sama da mahaifinka, sama da ɗanka, kai sama da mutane gabaki ɗaya. To in kuma haka ne, dole in shirya, ka shirya, in san iwa Annabi biyayya. San Annabi wajibi ne, ba harka bace ta sunna, a wajibi ne, rukuni ne, sharaɗi ne da Allah zai amshi mai imaninka. Sai in tambayi kaina, to wasu abubuwa ne za su taimaka min in ga ina son Annabi, wanda za a sa ni cikin sahun masu son Annabi? Malamai sun ka abubuwa da dama, za mu ɗan takaita mu ka kaɗan daga ciki. Sai in tambayi kaina, ka tambayi kanka, yau da ni da kai masoya Annabi ne? In wa'annan abubuwan da malamai suka zana sun cika, to na tabbata cewar muna son Annabi. Amma in aka samu sun ka cikas, to sai dai wani abu kake yi ba ƙaunar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki abu na farko da malamai suka zano akwai ɗa'atuhu wa liqtida'u bi hadihi wa sunnatihi. Dole sai ka wa Annabi da'a, dole sai ka yi koyi da shiriwar shi. Abin da ya ce ka yi, ka yi. Abin da ya hane ka, ka hannu. Ina son kaza, Annabi yana son kaza, dole in yi watsi da son raina in gabatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. In kuma ba haka ba, to sai dai in san me nake yi, wasa nake yi, ba ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
To ka ji sako daga wajen Allah madaukakin sarki, ya ce a gaya maka, a gaya mana gabaki ɗaya. Yace in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance da gaske kun ce Allah kuke so, to fattabi'uni, kuma ma'aikin Allah. Ashe soyayyar Allah ba ta tabbatuwa sai ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka wa Annabi biyayya, to zo ka ji sakamakon da gare ka. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, ɗaya kenan. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Kaga wani sirri na ƙaunar Annabi, Allah zai so ka, sannan kuma Allah zai gafarta maka zunubanka. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. To wannan ma'aunin na farko, ‘yan uwa, mu leƙi abin da muke a yanzu.
Duka muna cewa annabi muke so, annabi kowa ta yake annabi yake so. In za a zo a ɗauki ibadunmu, in za a ɗauki mu'amalarmu, in za a ɗauki halayyarmu, a ɗora ta akan sikeli da abin da annabi ya ce, nawa ne kake ganin kai ka aiwatar wanda har za a sa ka cikin masoya annabi? Kai bari ma a yanzu mu kyama muke da abin da annabin ya ce. Ni ne yau za ka yi wani abin da annabi yake so kuma sai in kushe, kuma zan fara ce maka ni na fi son annabi. Kaga ba zai yi ba, ni ban yi ba, kai da ka aikatan kuma nake ganin kai kai ne maƙiyin annabi, kuma ni na ce ni ne masoyin annabi, ban wa kaina adalci ba. Ashe soyayyar annabi ana son ta ne a aikace ba a baki ba. Ana so mu aikata ta, mu zamanto muna kamawa addinin musulunci, muna ƙoƙarin aiwatar da dukkan abin da shari'a ta zo da shi da abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Wannan ta ce gaba ta farko. Gaba ta biyu shine nusratu dinihi, sai ka taimaka wa addinin annabi Muhammad, kuma ka ba addini kariya, sai ka ba addini kariya. Yaya zan taimaka wa addini? Duk abin da Allah ya ce a yi ka yi, abin da annabi a shari'a ta ce ka bari ka bari. Annabi sabon manzon Allah lokacin da yana gabansu sun ba shi dukkan irin kariya. Ka je ka karanta ya kunkuna da annabi ya je ga zuwa irin yaƙin Uhudu, ka je ka sha darasi, ka ga yadda sabon manzon Allah suke ba da rayuwarsu akan annabi a aikace, ba a faɗa ba. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ni yaya zan yi in taimakawa tafarkin shi? Shine in ba da kariya. Ka tashi daga barci, wannan sunnar da kake faɗi, wallahi yanzu babu abin da ake so a kawa cikas kamar ita ta ko'ina. Wannan daga share guda ya ce bai yarda ba da ita, shi kuma wannan daga share guda ya ce sahabban da suka taimaka addinin ya zo bis yarda da shi. Gaba ki an sayo ka gaba. To a cikin wannan biyun, kai wace gudunmuwa kake kawowa kaga cewar ka tunkuɗe shubhar da suke kawa addinin naka, sunna ta annabinka wanda kake cewa kana so, kake waƙa shi, kana cewa annabi shi kake so? To ga wanda ya zo ya ce bai ma yarda ba da annabin naka yana magana. Ga wannan ya zo ce bai ma yarda ba da duk abin da kake yi. Shi kuma wani ya zo ya ce wai wa ya taimaka shari'an nan ta zo? Sabon manzon Allah ne. Sai ya ce to ni shine ban yarda da su, su ne ban yarda da su. To ƴan uwa masu girma masoya annabi, wace gudunmuwa muka kawo? Kar ka ce ai ni ba malami ba ne, wallahi sai ka kawo. Domin aljanna kada ka ce kana son annabi, ai ba malamai kaɗai suka ce suna son shi ba, kai ma son shi kake. To kai a matsayinka a cikin wannan shubha da take shigowa, wani mataki ka ɗauka? Ba dole ba sai ka wuto ka ce malamai kaza, a'a, ka tashi ka yi karatu, shi ma gudunmuwa ce. Ka tashi ka nemi ilimi, ka tashi ka yi bincike wannan abin da ake faɗi me asalin shi. Matasa a tashi a kama. Kuma guguwar in ta zo, kullum muna faɗi, wallahi matasa mu take ɗauka. Kenan waɗan namu ne. In an wargaza mana sahabban manzon Allah, in an wargaza mana sunna, littattafai an ce ba a yarda ba da su, da waye zai sha wahala? Uwayenmu latijawa su sun tafi. Matsalar kai ne za a sa wa shubaha. Shekarar ka nawa? Shekarar ka 30, wani 35, kana da aiki a gabanka. Wallahi in aka gwara ɓata maka komai, gwara ka zamna da talauci, gwara ka zamna da dukkan wata musiba da a ce maka wannan sahabban manzon Allah an taɓa maka su. To dole sai ka tashi ka kawo mai kariya. Allah ne madaukakin sarki ya kiraye mu ya gaya mana cewa ayyuhal ladina amanu kunu ansarahum.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
To kaji Allah madaukakin sarki ne ya kiraye ka, ya yi kira da rigar muminai, in kana so ka shiga ciki, ya ce mu kasance masu taimakawa addinin Allah kamar yadda mai caye ku kasance ansarullahi ne, kamar yadda Isa ɗan Maryam ya ce wa hawariyawa, suwa za su kama mun harkar da'awa addinin Allah ya ci gaba? Kai tsaye suka miƙe suka ce sun ba da kai, wasu suka ba da kai, wasu suka noke. Allah sai kamawa waɗanda suka yi suka taimakawa addinin Allah. Ashe in muna son kuɓuta, in muna son agaji na Ubangiji, to dole wannan harkar da'awar sai mun tashi mun bata muhimmanci. In ba haka ba, wallahi wannan matasan da suka ga sun muna gani kaya guda, in aka riba mana su, wallahi an kare da mu. Domin shi difa'i da zaka ba sunna, difa'i da zaka ba addinin musulunci, hanyoyi gare shi. Muka ce mu dage mu karatu kuma mu yada karatu. Daga nan akwai ƙalubale da ke fuskantar mu matasa. Yau za a zo a gaya wa addinin mu magana, sai ya zamanto mu muke fara yaɗa shi. In kai haka ba kawo ba addini gudunmuwa. In abin ya biyo ta wayar ka, kar yayi gaba, binne shi daga nan. In ka tura shi, wanda bai saba ba jin abin zai ji, kuma shikenan an ci nasara. Daman su manuwarsu sun zagi addininmu, saƙo ya kai kunnen kowane musulmi, kuma kai ka taimaka ya kai. Kenan baka ba addini kariya. In kana so ka ba addini kariya, yayin da kaga an gaya wa addini magana, wasu suna ka maka shubaha, suna cewa ba su yarda ba. Yanzu wannan kadiyar ta sawa cewar ba a raba da komai sai Qur'ani, yanzu ta fara kama ɗaliban ilimi. Me ya kawo haka? Sauraron abin da kaɗan kaɗan. Ba a karatu sai yawan saurare, ba a karatu sai yawan saurare, sai yake so ya cike maka gurbi, sai kake ganin abin da ake yin ai daidai ne, alhali matsala ce. Matasa ga baki ɗaya mun koma zafin kai, sai saurare ba a karatu. In ka raba matasa gida 10, za ka samu bai hiba huɗu suke zuwa su yi karatu. Wannan guda shiddan su 'yan sauraro ne a waya. Kuma babbar musibar ma ɗaya, maimakon mu taimakawa addini, mun zo mun koma kanmu malaman namu muke kushewa. Yau wani ya gaya wa malami na addini shuba, kai sai ka kama ka ce a ai wani bai ba su ba amsa, wai kai ma shi kenan sai ja ka. To in kimar malaman ka suka ta zube, wace riba ka samu? Wace riba ka samu? Kenan dole ne ya zamanto ka ba addini kariya ta fannin mai wajen yaɗa gaskiya, yaɗa gaskiya, tunkuɗe shubha. Wannan abin ne zai ka mana agaji akan cewar mu ga mun kawo addini gaskiya, mun kawo addini taimako. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ka mana wannan shugaban halitta, ya ce mana da muka aiko muku shi shaida ne mai albishir ta inna arsalnaka shahidan.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Litu'minu. Inna arsalnaka litu'minu.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka ya rasulullah, Allah ce mu muka aiko ka shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kai wa wanda suka yi aikin kirki albishir, wa nadhira, kai wa masu kawo shuba cikin addini gargaɗi. Me yasa ta da tuminu billahi, dan ku yi imani da Allah wa rasuli da ma'aikin shi. Sai ta wa tu'azziruhu, sai kun kawo annabi kariya, sai kun taimaka wa addinin shi, sai kun ƙarfafa addinin shi. Kuma wa Allah ce kuma sai mun girmama annabi. Yaya ne girmawan? Muka ce shine ba shi rigar kariya, kar mu bari a taba mana shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Allah mu ka tsarkake shi, muna mushi tasbihi sahiya da yamma. Ƴan uwa masu girma, ganin abin da aka yanka mana yayi, abin da muke so ƴan uwa mu tashi. Mun gaji da cewar muna son annabi, A baki, muna so mu gani shi a aikace. Matasa, ku muke so ku kama muga cewar mun samu canji, sunna tana yawo, gaskiya tana yawo, ana koran dukkan wata shubha wanda ake so a zo a gurɓata mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abinda muka faɗa daidai Allah sa mu yi tarayya cikin ladan, wanda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, Sheikh Al-Imam Malam Kabir Al-Hajji. Allah saka da alkhairi a wannan maudu'in da aka gabatar. Allah sanya albarka sosai sannu da ƙoƙari insha Allah. Kuma kenan wannan shi ne malami na wanda ya fara gabatar mana da wannan maudu'i.
Wannan ina
Yanzu a gurguje za mu yi zuwa ga malami na gaba insha Allah, Dr. Hashim Mamman Bala insha Allah.